Nazalat fi sanati tasi'a, ta sauka ne a shekara ta 9 min al-hijra, daga hijira. Wa biha kanat faridatul hajji, da akan ta ne wajabcin aikin hajji ya kasance. Walakin Allah azza wa jalla qala, sai dai Allah da kanshi ya ce manistada'a ilaihi sabila, ga wanda Allah ya ba mai iko. Fa fihi dalilun ala annahu man lam yastati fala hajja alaihi. Wanda yake nuna cewa wanda ba zai iya zuwa ba, ma'ana rashin kuɗi ya hana shi zuwa ko rashin lafiya, wannan babu aikin hajji a kansa, ma'ana bai zama wajibi a kansa ba sai randa wayannan bi ɗayan biyun suka kawo. To yanzu kaga wannan shekara ana maganan cewa babu aikin hajji, ko kuwa? Saboda matsalan corona babu aikin hajji. To kaga da a ce mahaddatan mu suna da wayo, a ce mutanen nan mahaddatan mu suna da wayo, suna da hankali, sun san kuma ya kamata, tunda an ce bana ba lalle ba ne a yi aikin hajji, kuɗaɗen da za su ɗiba su tafi su je su yi aikin hajjin nan wasu ma dan alfahari, ina ma da za su ɗiba kuɗaɗen nan su raba ma bayan Allah. Niyyar da suka yi kasa fasa, yadda mutane suke cikin halin ha'ula'i, abinci ya yi tsada, sannan galibi ma mutanen ma ba su da abin da za su ci. A ce su ɗiba kuɗaɗen nan da za su je su yi aikin hajji naira miliyan 1 da wani abu ko miliyan 2, ya samu wasu ya rarraba musu cikin unguwansu. To na rantsu da Allah da sai ya fi aikin hajjin da zai je yi falala wallahi. Ina fata kun gane wannan abin da kyau.
To shekara mai zuwa in ta zagayo fa?
Eh?
In ka zo kuma shekara ta yi za ka.
Sai ka sake neman kuɗi ka tafi. Allah da ya baka wannan shekaran aka ce ba za a je ba, shi zai saka baka wani shekaran. Ba na ka ba taba kama ku tarihin wani bawan Allah ba da ya kama hanya zai je aikin hajji, ya tattara duk dukiyoyin zai je aikin hajji, sai ya tadda wata baiwa Allah tana shan mushen wa jaki, wasu suka ce mushen kaza. Ya ce baiwa Allah yana kina cin mushe? Ya ce ba abin da zan ci ne. Sai ya sadaukar da kuɗin aikin hajjin gare ta, ya fasa tafiya aikin hajji ya koma gida. Yana komawa gida sai mafarkin manzon Allah. Annabi yana gaya mashi lalle ka kyauta da ka kyautata ma baiwa Allah, dan haka kana daga cikin wanda Allah ya gafarta mawa, kuma an baka ladan aikin hajjin duk da baka je ba. Ka sun fahimci haka. A mutum kawai sai ce yanzu wani mala zai ɗauko kujerar aikin hajji ya baka. Yana akwai wanda za ga an ɗauko kujerar aikin hajji an bashi, wanda ba ita bace a gaban shi, saboda farko ta kila a gidan haya yake. Gidan haya yake, sannan abincin da zai ci a gida da kire ke nemo ya samu, sannan dan sana'ar da yake ma haka dai ake gurgurawa. Ya za ce an bashi kuɗin aikin hajji, ka je ka yi aikin hajji. Yanzu da zai tunani ya ce to Alhaji, to ko dai ban sai da wannan kujerar ne da Allah dan jajari. Zai ce a ba za su yadda ba a ce kawai ka je ne, ka je ne. Musamman ustazai da ake kira a ce za saboda kawai su je su musu addu'a. Ya ce a sai ka je ne kawai na. Wannan miliyan 1 da wani abu da za a bashi ya je aikin hajji, da za a bashi miliyan 1 da wani abu ya ja jari, ba ƙaramin hamshakin dan kasuwa zai zama ba wallahi. Sai ga dandanan kawai ya kudance shi ma ya kama taimakon wasu. Amma ba za su yi ba, ba za su yi ba, saboda ba sa so ka azurta. Da yawan su haka ba sa so ka azurta. Amma da haka kuka yi da ya fi muku. An ce ba aikin hajji sai kai planning kawai. Babu falalan da ya kai ka ci da bawan Allah bayan Allah. Ga yan gujin hijira nan ga sunan suna tattanbele, ga mutane na wanda aka kashe mazajensu, ga marayu, ga waye, ga sunan ko ta ko ina suna tattanbele. Wasu sun fada halin haulaye saboda bala'in talauci. Sai ku ɗiba kuɗin. Eh, kuɗin aikin hajji ne, to shikenan, ba wai zaka bashi a tunda akwai ana iya bari dan shekara mai zuwa ka je ka koma. A'a, sai kai amfani da shi dan neman falal, dan baka da tabbacin ranka zai kai shekara mai zuwa, baka da wannan tabbacin. A tunda baka da tabbaci, to yi ƙoƙari ka kai amfani da dukiyar ta yadda za ta amfana. Shine kawai. Maimakon wani ya je aikin haji so 20, wani so 10, so 5, wani duk shekara sai ya je. Amma na rantsi da Allah ga makwabtan shi nan suna fama da yunwa. Duk shekara sai ya je. Dan zo ana hira ya ce hajji na 10, hajji na 10, so 5 na je aikin hajji, yana alfahari.
Alfahari na banza da wofi, gashi buka ka ba mutane cikin bala'i. Ga abin da ya zama wajibi a kanka bayan ka ai haƙƙin hajji ƙwaya ɗaya ne, ita ce wajibi. Kai ɗaya, sauran duk nafila ne. Yanzu yanzu wannan ɗin da kake da zaka je ka ɗiba ka ba mutane yafi wancan da zaka je ka taban. Wani ma zuwa shaƙatawa kawai suke ma, ba ma aikin suke yadda ya kamata ba, shirme kawai suke zuwa su je su dawo. To wannan yana daga cikin mafi falala, duk wanda Allah ya ba mu iko ya tafi yayi, wanda Allah bai ba mu iko ba ya ta roƙon Allah sabati har Allah ya bashi iko. Da sai sa Allah yake cewa azzin fin nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damiri ya'tina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, har dai zuwa dai ƙarshe. Fi kauli da Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya ki zuwa aikin hajji ya kafirce, fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Da kuɗinka da lafiyarka ka ce ba za ka je ba, kuma wajiba ne a kanka, kuma kana da kuɗin zuwa ka ki zuwa. Allah ya ce dan ka ki zuwa wannan fa ba matsala Allah ba ce, matsala ka ce. Kai kake da bukatan Allah, ba Allah ke da bukatan ka ba. Fa inna Allaha ganiyun anil alamin, dalilu ala an taraka anna tarkal Hajj mimman istata'a ilayhi sabila, dalili akan cewa barin hajji ga wanda Allah ya bashi dama ya ƙi, ya kunu kufran, zai zama kafiri ne, amma walakinahu kufrun la yakhruju min al-milla, amma ba kafirci wanda yake fitar da mutum daga da'irar musulunci ba. Ma'ana musulmi ne duk da yaki zuwa aikin hajji. Ala qauli jamhurul ulama, akan mafi rinjayen maganganun malamai, duk da wasu na cewa ya fita musulunci, amma kawai yana da kuɗi ne yake zuwa. Amma da zai fito ya ce shi yana ganin aikin hajjin ma shirme ne, to sai mu ce ka kafirta, ka ban musulunci. Amma bai ce shirme ba ne, kawai kin zuwa yayi, shaƙiyanci ne irin nashi sai ya ki zuwa. To wannan ba kafiri ba ne. Liqauli Abdullahi bin Shaqiq, saboda faɗin Abdullahi, magana Abdullahi dan Shaqiq da ya ce kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Suka ce ba sa ganin wani aiki daga cikin aiki wanda barin shi kafirci ne sama da sallah. Ma'ana sallah ne kawai in ka batta kake iya fita da'irar musulunci. Amma dan mutum an same shi baya azumi, ba za a kafirta shi ba, idan a mai nasiha yayi. Ya ki zuwa aikin hajji, ba za a kafirta shi ba, sai dai a mai nasiha ya kama zuwa. Amma sallah kana barinta to arne ne kai. Da za a gane cewa ka bar sallah, ba a san masallacin ma da kake sallah ba. Duk masallacin da za a ce wannan ba san bai zuwa sallah nan. Ka mutu ana binciken inda kake sallah ba a sani ba. Akwai wanda ya mutu a Kaduna, aka yi ta bincike ina yake sallah ba a sani ba. Duk masallacin da zaka je za su ce ba su taba ganin shi ba. Haka nan musulmai suka watsar da gawan shi,